Assalamu alaikum, za mu amsa wannan tambayar da aka bamu. Gashi nan tambayar an ce, "Which of the following statement is false?" Wanne ne cikin wannan statements ɗin da aka bamu A zuwa C ba daidai ba? Kun ga A an ce at constant temperature, ma'ana Charles law tana kasancewa ne a constant temperature. B, pressure na mass of gas yana decreasing a lokacin da volume ya increasing kuma a constant temperature. Shi kuma isobaric changes yana occurring ne a mai constant pressure. To idan muka duba, wanne ne ba daidai ba? Idan muka tuna, Charles law ta yi stating that volume directly proportional to temperature at mai constant pressure. Kun ga pressure ne constant, to amma an ce temperature, kun ga wannan ba daidai ba ne ba. To kun ga isobaric ma mun sani shine mai at constant pressure. Then kuma wannan pressure a lokacin da yake decreasing, mun sani volume increasing yake a constant temperature. Muka tuna a mai Boyle's law. Kun ga volume inversely proportional to pressure. Kun ga a lokacin da volume yake increasing, pressure tana decreasing. A lokacin da pressure yake increasing, volume yana decreasing. Kun ga A ita ce amsar, shi ne ba daidai ba.